Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa TV a duk faɗin duniya, barkamu da wannan lokaci, kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, wanda shiri ne sananne kuma mai farin jini a gurinku. Kuma cikin ikon Allah a wannan shiri muna tare da babban bako, zan iya cewa daga ƙasar Sudan, ko da yake ba ɗan Sudan ɗin ba ne, wani al'amari ne ya kai shi wanda daga bayan Allah ya so ya yarda, kamar yadda ake cewa waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, kuma kada in ari bakin shi in ci mishi albasa. Daga bayan Allah ya so ya yarda za ku ji bayanai a kan shi kuma daga bakin shi. Kuma shi dai mutumin ɗan Najeriya ne, amma sauran bayanan suna nan zuwa a lokacin da zan bashi domin gabatar da kanshi. A taƙaice dai abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri namu shine abin da ya shafi wannan babbar ƙasa ta Sudan, wadda a da can idan ba ku manta ba mun taɓa gayyatar wani bako wanda shi kuma ɗan asalin ƙasar Sudan ɗin ne, sai dai kuma Bahaushe ne, amma kuma ɗan Sudan ne shi, ba wai daga misali wani guri ne ya zo ba. So ya yi mana bayanai gamsassu, kuma mun samu ƙarin fahimta, mun samu ƙarin ilimi a abubuwan da muka tattauna da shi. To amma na san kun san cewa duk abin da aka ce bako ne ya je wani gari, to kila experience da kuma ido da abubuwa da zai gano da kuma irin bayanai da zai ba mu, kila za su fi ƙarin haske akan abubuwan da 'yan uwa na gida da ko'ina za su so su ji in Allah ya so ya yarda. Tunda a kodayaushe bako idan ya je guri to bai cika son ya zauna ba, yakan so ya kukkutsa kuma ya samu buɗewar ido da ƙarin ilimi. Dama tafiya mabuɗin ilimi ne. Da farko ina maraba da bakona. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akar makalla, kamar yadda ka ji na ɗan yi wannan shimfiɗa, lallai ina tunani yanzu abin da ya fi kamata shine in ba da dama da ragama gare ka domin ka gabatar da kanka ga masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Wisal Hausa.
Na'am.
Ina ga idan ka shirya sai in ce bismillah.
A'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa athrahum wastanna bi sunnatihim ila yawmiddin. Ina matuƙar farin ciki na ganawa da 'yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu a wannan gidan TV mai albarka, wato Wisal Hausa TV.
Na'am.
Cikin wannan ra'ayi mai wannan program ko kuma wannan tsari mai farin jini, wato Musayar Basira. Kamar yadda ka yi magana dai, ni sunana Kasim Abdullahi Damagum ko kuma Kasim Abdullahi Sabo Damagum.
Da kyau. Na'am.
Ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda suke karatu a ƙasar Sudan a yanzu, wanda kusan in ce na sake dawowa ne don kafin wannan lokacin da na kasance a ƙasar Sudan tun 1997.
Na'am. Haka.
Na zo na yi karatun Larabci nan wajen, na yi ɗan karatun dai diploma haka a tarbiyya, na sake komawa gida.
Haka.
Daga bisani na ɗan yi karatu haka a Murtaniya, ga wata mahadara da ake kiranta Mahadaratu Ummul Qura, gurin Sheikh Muhammad Salim Al-Addud, wanda yake malami ne gurin Sheikh Muhammad Hassan Al-Dadaw, wanda aka fi saninsa a zamanin yanzu.
Na'am. Na'am. Wannan sanannen malamin ai yayi suna a duniya.
Na'am, wannan sanannen malami. Na'am. To dai wannan dai kusan ita ce abin da za a iya cewa ba wani malami ba ne balle a ce sai na yi ta kaiwa kawowa, ɗalibin ilimi ne har yanzu kuma a cikin neman ilimin ake.
Haka.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaƙa kuma ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu da ku gabaki ɗaya da kuma masu sauraron mu.
Gaskiya ne. Amin ya rabbi. Amin.
Masha Allah.
Amin. Da kake gabatarwa na ji ka faɗi Damagum a cikin sunanka.
Na'am.
Ita kaman a wacce jiha take ne misali a Najeriya?
Yawa, garin Damagum gari ne wanda yake ƙarƙashin wata local government ko kuma capital ɗin local government ɗin Funai local government a jihar Yobe.
A jihar Yobe.
Eh, a nan, eh, na'am, a Najeriya.
Na'am. Na'am. Malam Bafulatani ne ko Babarbare? Tun da Yobe na ga garin bare-bare ne, amma kuma na ga kamannin kaman ƙila.
To mu dai yanzu kam ana wani Bafulatani ne ko wani Bahaushe? Sai dai kawai a ce Hausa Fulani tunda mahaifiyata dai Bahaushiya ce, sannan kuma mahaifina Bafulatani ne ta ko inansa, ita ma haka Bahaushiya ce ta ko ina.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Allah.
Don haka ni Bafulatani ne.
To da kyau.
Alhamdulillah.
To Malam Kasim, lallai tafiyar doguwa ce, saboda na ji ka ambaci Sudan tun 97 kake Sudan, ka yi karatu sannan kuma ka sake komawa.
Na'am.
Wannan yana tabbatar da cewa dukkan bayanai da za a samu a kanka kan abin da ya shafi Sudan, in Allah ya so ya da za a samu bayanai wanda Wato za a samu gamsuwa daidai gwargwado, tun da irin daɗe wannan da aka yi tana da zai ba da ma'ana sosai.
Na'am.
Idan muka ɗauki Sudan, duk da za mu tattauna kan abubuwa, amma a koda yaushe yakan kamata a shiga ta waɗansu abubuwa wa'anda yake muhimmai ne ya kamata a ce mutum ya san su akan Sudan.
Na'am. Na'am.
Yanzu da za mu fara bayani akan yanayin Sudan, misali tarihinta, ko menene za ka ce akan haka, yanayin samun 'yancin kanta, tun da yawanci ƙasashen Afirka dai za a ga kowanne sun biyo kan wannan hanya ɗin?
Na'am. Na'am. To a taƙaice dai ƙasar Sudan ƙasa ce wacce a yanzu haka tana wato ainihin gabacin Afirka.
Na'am.
Ko kuma in ce yadda wasu malamai suke cewa ba a ce mata tana gabacin Afirka, akan ce mata tana zama kamar jisir, kamar tawassut ne tsakanin yammacin Afirka da kuma gabashin Afirka.
Eh. Kamar mahaɗa ce kenan.
Kamar mahaɗa ce yawwa tsakanin waɗannan wato ainihin ƙasashen da suke yammacin Afirka da kuma waɗanda suke gabacin Afirka.
Eh. Mm. Na'am.
To ita Sudan ƙasa ce wacce take da faɗin misaha, bi ma'ana girman ƙasarta tana da faɗi sosai.
Girman ƙasa. Na'am.
Kafin ma a ce an yi wannan infisal ɗin ko a ce an raba tsakanin Sudan ta kudu da kuma Sudan ta arewa.
Kudanci da arewa. Mm.
To a wannan lokacin ya zamanto cewa ƙasa ce wacce take da faɗi kuma ta yi maƙwabtaka da ƙasashe masu dama, don tana maƙwabtaka a lokacin da kusan ƙasa tara a Afirka.
Eh. Mm. Haka. Na'am.
Yawwa, to a wannan lokacin kafin a yi wannan rabiyar, to ya zamanto ƙasa ce wacce take da tasirantuwa da wato ainihin al'adun mutanen da take boda da su.
Eh. Na'am.
Duk ƙasar da take zama makwabciyarta, to wani ɓangare na tasirantuwa da al'adar wannan ƙasar yana cikin Sudan.
Eh.
Da haka sai ta zamanto ƙasa ce wacce take da al'adu masu dama da yawa a cikinta sakamakon tasirantuwa da ta yi da ƙasashe da ta yi yawa na kan iyaka.
Haka. Na'am. Da wasu ƙasashe na kan iyaka. Mm.
To ita dai ƙasar Sudan wato babban birnin su shine wato ainihin Khartoum.
Na'am.
Yawwa, kuma an saka mata Sudan ne asali ta ɗauko asali daga wata kalma ta Igriqiya, wanda ka san asali da Ethiopia idan aka ambaci Habash, da Sudan ma duk tana cikin indimami a cikin kalmar Habash.
Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, to kalmar Ethiopia da Igriqiyanci abun da ake nufi da ita shine muhtariqul wujuh, mutanen da suke da bakar fuska.
Na'am. Na'am.
To kaga shi farin mutum ba zai ce baka ba, sai ya ce wanda fuskarsa ta ƙone.
Na'am. Haka.
Bi ma'ana kamar zafin rana ne ya canja ma yanayi ko wata wuta ce dai inda za a faɗi abin da ɗan nau'i na istihqar ko kuma wani nau'i na izdira.
Eh, ƙwarai kuwa. Mm. Haka.
To sai ake kiransu yawa wulaƙanci, sai ake kiransu muhtariqal wujuh, bi ma'ana mutanen da fuskar su ta yi baki.
Haka ne. Nau'i na kaman wulaƙanci dai. Mm. Haka. Haka.
To wannan da asalin sunan da ake kira daga Habasha har zuwa Sudan. To daga baya aka zo ana kiransu da kalmar Sud.
Mm.
To har ya ɗauko asali min khilali tatawwur lughawi da kuma annutqi da mutane suke yi, sai aka samu kalmar ta dawo kan Sudan, bi ma'ana guraren da baƙaƙen mutane suke zama a ciki.
Haka. Na'am. Haka. Suka fi yawa. Mm.
Me yasa aka kira ta Sudan duk da cewa yanzu akwai fararen mutane a ciki?
Haka.
Saboda asalin kabilar da suka zauna a cikinsu su ne kabilar Nuba.
Haka.
To su kuma kabilar Nuba mutane ne waɗanda suke launin su wato ainihin kamar ruwan tarwaɗa yake, bi ma'ana ba su ba farare ba kuma su ba baƙaƙe wuluk ba.
Haka. Mm. Haka.
Yawwa, amma dai baƙaƙe ne. To waɗannan mutanen su ne dalilin da ake kiran wannan gurin da cewa wato ainihin a Sud, shine aka samu su Sudan, bi ma'ana mawqi allazi yaskunu fihi
Na'am. Na'am.
ashabul basharatu sauda, waɗanda suke da baƙaƙen fata inda suke zama.
Na gane. Fata. Na'am.
To babban birnin su dai kamar yadda na faɗa shine Khartoum.
Haka.
Tsawon lokaci birni ne mai tarihi wanda kuma yake da gidajen tarihai da dama a cikinsa da kuma al'amura.
Mm. Haka.
Na'am.
Da kyau. Wato sai na fahimci cewa kaman wato waɗanda suka fara zama a gurin, waɗanda aka sa sunan su ne ƙabilan Nuban nan.
Na'am.
So kaman nakan ga wani lokaci, ban sani ba a wani ɓangare ne a yanzu misali ake samun su inda suka fi yawa.
To yawanci suna yawancin wato ainihin shimaliya, suna can wato ainihin arewacin Khartoum.
Haka.
A nan suke zama. To nan ne wajajen ɓangaren su inda aka fi samun su sosai.
Eh. Haka.
Amma duk da cewa yanzu ikhtilati na abin da ya shafi harkar makaranta da kuma harkar safara da kasuwanci da kaza ya sa yawanci suna cikin babban birni, kuma ka same su a wasu state ɗin ma da dama.
Mm. Eh. Haka.
Amma ainihin mawƙi'in su 'yan shimaliya ne, bi ma'ana suna arewacin Sudan.
Na gane, kaman guraren da yake iyaka da Masar kenan haka ko?
Yawwa, gidajen da yake iyaka da Masar da haka dai, amma in ka tafi can ƙarshe kuma za ka je ka samu mutanen Halfa a can ainihin boda da Masar ɗin, sai ka ɗan yo gaba sannan ake samun su wa'annan mutanen shimaliya ɗin.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. To su kaman farare Larabawan nan misali, za a iya cewa kamar ta hanyar auratayya ne haka suka yi yawa a ƙasar ko koya ne?
Eh, an samu akwai suna da ƙabilu waɗanda suke da fararen fata irin su Alawiyun da kuma irin su wato ainihin Adrop.
Na'am. Haka.
Akwai mutanen Jazira da kuma Kamar yadda ka faɗa cewa an samu alaƙa ta auratayya tsakaninsu da mutanen Misra, tunda akwai lokacin da ita daular Sudan ɗin ma kanta ta faɗa hannun Misra, don ta samu istiƙlali a hannunsu tun wajen 1939, ta ƙwaci kanta daga hannun mutanen Misra.
Haka. Haka. Na'am. Haka.
To kaga a wancan lokacin ma an samu auratayya tsakaninsu da mutanen Misra, tunda har yanzu haka idan ka je cikin Omdurman za ka iya samun hayyi waɗanda ainihin masihiyai wanda suke wato ainihin kiristoci mutanen Misra suke zaune, wanda har yanzu ana kiransu ma hayyul qutub, bi ma'ana qutban, ainihin inda su yawwa inda alƙibtiyun inda suke zaune.
Mm. Na'am. Unguwanni. Na'am. Na gane irin Kirista dai na Masar ɗin nan. Mm.
To har yanzu da cocikansu da waye da sauransu dai suna nan suna zaune, kuma za a gansu dai misriyin ne.
Na'am.
Kuma dai akwai ta'amul addini, bi ma'ana wasu daga cikinsu sun musulunta, wasu dama a musulman suka zo, kuma an samu auratayya tsakaninsu da mutanen Sudan.
Gaskiya ne.
To wasu daga cikin wanda suke da fararen fata sun samu asali daga wannan, wasu kuma dama asali mazauna ƙasan ne, su ma sun tasirantu kuma suna da yawa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Kaga wannan shine ya kawo mu gaba da dama za mu yi magana shi ma ɗin ko da taƙaice ne kan addini a Sudan.
Na'am.
So wannan ina fahimtar cewa kenan akwai jinsin ƙibtawa wanda suna nan a matsayin mabiya addinin Kirista haka da sauransu. To amma idan muka cire wannan, Sudan wane kaso ne za mu iya bata ne ɓangaren musulmi da ke can gurin?
Eh. Mm. To dangane da abin da ya shafi musulunci a Sudan, kawai sai ya kira ta ma daula islamiyya, saboda galibin mutanen da suke cikinta wato ainihin musulmai ne tun kafin ma a samu rabuwa tsakaninsu da Sudan ta Kudu.
Na'am. Yawwa.
Saboda Sudan ta Kudu nan ne inda galiban wato ainihin kiristoci suke, Sudan ta Arewa kuma inda galibin musulmi suke.
Haka. Mm.
To tun kafin ma a yi wannan rabiyar, to dama asali galiban musulunci ya fi galaba akan kiristanci a Sudan.
Mm. Haka.
Yawwa, adadin musulmai shi yasa zaka samu yawanci shugabannin ƙasansu musulmai ne, saboda in zaɓe za a yi adadin musulman sun fi yawa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, duk da cewa dai wasu suna da ra'ayukansu na abu na siyasa, suna iya zaɓen wanda ba musulmi ba, amma dai tasirin yawan adadin musulmai ya sa ba a samu wani shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba wanda ya mulki wato ainihin daular Sudan.
Mm. Ba musulmin ba. Gaskiya ne.
To saboda haka dai addinan da suke ciki akwai masalan akwai musulunci, sannan kuma akwai kiristanci, kuma ana samun adiyan waɗanda suke kamar irin 'yan gargajiya waɗanda su ba musulunci suke ba kuma ba ba wannan ba, ba kiristanci ba.
Mm. Haka. Mm. Na'am. Ba Kiristancin ba.
To amma a yanzu a iya cewa a Sudan babu wannan, saboda dama wannan ana samun su ne a kudancin Sudan, mutanen da suke boda da ƙasar Uganda.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Yawwa, to ana samun waɗanda su har yanzu ba su da masaniya akan wani addini, kawai dai suna rayuwarsu ne.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, wasu kuma kamar dai maguzawa haka suna nan su ma suna rayukansu.
Ƙwarai.
Na'am.
Gaskiya ne. To ɓangaren yaruka wanda ka ɗan yi ishara a kan shi ɗazu.
Na'am.
Na san Sudan yanayin yadda take da girma ɗin nan, yarukan ta ƙila suna da yawa.
Mm. Na'am.
Kuma za a iya cewa akwai yaren da ƙila su ne suka fi fitowa sosai ko kaso ne mai yawa ƙila za su fi ɗauka a ciki.
Yawwa.
Ko yaya ne yanayin rabe-raben su ta wannan fuska?
To yanzu dai idan za a yi maganar yaruka a Sudan, abu na farko dai yare da ake magana da shi a wato ainihin kafafen yaɗa labaru da kuma wanda yake rasami a gwamnatance shine yaren Larabci.
Na'am. Masha Allah.
To sannan bayan shi kuma sai yaren Turanci yana biyewa baya, yana daga cikin abubuwan da suke multazimat a makarantunsu cewa ana karantar da shi.
Mm. Haka. Eh.
Yawwa, to sannan bayan wannan kuma akwai lugat al-iqlimiyya, suna da yarukansu waɗanda suke na iqlimiyya, bi ma'ana kaman za ka samu wasu yanki-yanki.
Na'am. Yanki yanki. Mm.
To amma wasu lugat ne bil ism, bi ma'ana idan aka dawo kan asalinsu za ka ga cewa kawai ana samun taharif ne na wasu kalmomi a Larabci.
Na'am. Haka.
Misali yanzu idan ka zo kaman ja'aliyin, za ka samu su Larabci suke yi, kawai dai Larabcin ne aka yi shi bisula kamar rotana, bi ma'ana wanda yake karyayyen Larabci, ba miƙaƙƙe ainihi irin na wannan ba, kamar irin su Pidgin English haka, yawwa, ko kuma yawwa, ko kuma dai irin ake kiran wata Hausa ta zaurance da ke take tsakanin samari.
Eh. Haka. Na'am. A gida kamar irin su Pidgin English ko broken. Eh. Mm. Mm. Haka.
To kamar irin wannan yarukan su suka fi amfani da shi, ba su da wani yare mustaƙilli guda ɗaya wanda zaka ambata.
Haka. Haka. Haka.
Akwai waɗanda suke da yare mustaƙilli kamar irin mutanen Darfur, akwai yaren su sunansa For.
Haka. Na'am.
Yawwa, sannan akwai mutanen Halfa suna da yare nasu wanda suke magana da shi.
Mm.
Akwai Adrop suna da yare nasu wanda suke magana da shi.
Haka. Mm.
Bijanib ita wannan roɗana ɗin ta Larabci.
Haka.
Yawwa, ita wannan darijiya da suke ta Larabci kamar wata lugga ce yanzu ta zama shamila wanda take ɗauke da dukkan ƙabilun gabaki ɗaya.
Haka. Ta game ko'ina. Eh.
Amma kuma kowa yana da irin nutuƙin da yake yi na wasu kalmomi wanda ya yi daidai da harshen yarensa.
Yanayin karin harshen shi.
Yawwa, don in ka ji Balarabe, in ka ji ɗan kudun Sudan yana Larabci, shi yasa ma sunanta ma sunan Larabcin su ma Arabiyatu Juba.
Haka.
Saboda ainihin su mutanen Juba ne. So zaka ji suna larabcin, amma kuma yadda larabcin nasu yake yayi yana da alaka da yarukan su irin su Dinka da sauransu wanda suke kudancin Sudan.
Gaskiya ne.
To su kuma nan mutanen arewacin Sudan, kaga na ambata maka akwai Fur, akwai mutanen wannan, sannan kuma akwai Fulani wanda suke wato ainihin 'yan Sudan ne, mutanen kamar irin su Sinnar.
Haka. Haka. Mm. Haka.
Idan ka je Kosti akwai wasu daga cikinsu, idan ka tafi Qadarif za ka same su haka dai da sauransu, su Madani za ka samu Fulani ne suna yaren Fulatanci, amma kuma dukansu muta'assiru ne da wannan darijiya ɗin, tunda ta zama kamar ita ce lugatul um wanda ake tafahum da ita, wanda ake fahimtar juna da ita a cikinsu ta ɓangaren kasuwanci da kuma harkokin yau da kullum.
Mm. Masha Allah. Eh. Haka. Haka. Gaskiya ne. Mm. Haka.
To saboda haka kaga dai cikin ƙabilu na gaya maka akwai ƙabilun Darfur wanda suke su ne Fur, akwai 'yan masalan Alawiyun da na gaya maka, sannan akwai Ja'aliyun, sannan kuma akwai Adrop, akwai Shawayiqa, su ne Shagiyin, ana nan su ma ana ambatan su, suna nan mutane ne masu tarihi.
Mm. Akwai ja'aliyun da ka faɗi. Mm. Haka. Mm. Haka.
Yawwa, to duk dai waɗannan suna nan dai a ciki gabaki ɗaya, kaɗan daga cikinsu da insha Allah.
Mm. Sai kuma Hausa su ma ɗin na san za a saka su ciki ko?
Eh, su Hausa da na so kamar za mu ware musu wani guri wanda za a yi magana da su akai, a faɗi dalalin su da isowansu.
Mm. Za a ware musu lokaci. Dama na so irin in aka ɗan ambace su daga baya sai a zo a faɗaɗa bayani.
To suna nan dai kuma suna da yawa, suna da yawa Hausawa da yawa a Sudan insha Allah.
Masha Allah. To da kyau, za mu zo kan bayani a kansu.
Na'am.
To Malam Kasim, Sudan na ji yadda ka shiga nan ka fita can gurin, ga guri nan ga can. Abin sai ya bani cewa lallai wato jihohi ko yankuna da ke Sudan dole ya kasance suna da yawa.
Mm.
Shin su ma suna amfani da tsari na jihohi ne ko lardi-lardi ne ko ya abin yake?
Mm.
Sannan kila akwai wani adadi da zaka tuna misali cewa sun kai kaza ɓangarorin Sudan misali.
Eh, wato kamar Sudan lokacin da take haɗe ma da kudancin Sudan suna da states dai kamar yadda ka sani su ne jihohi, suna da guda 18.
Eh. Na'am.
To bayan an yi wannan infisalin ba ni da ta'akidin lambobin da suke da shi na state a yanzu haka.
Haka. Eh.
To amma dai su ma tsarin da suke bi tsari ne na jumhuri, na hukumar su jumhuriya ce.
Mm. Haka. Haka.
So kuma shi tsarin jumhuri tsari ne wanda yake kamar na zaɓen a ce wannan shine ra'isul jumhuriya, wanda yawwa shugaban jamhuriyar Sudan yana da barlaman, yana da 'yan majalisu da kuma sanatoci kamar yadda dai sauran tsarin mulki yake a ƙasashe.
Haka, shugaban abin nan. Eh. Haka. Mm.
Sai dai kuma tsarin da su 'yan Sudan suke bi shine suna bin tsari ne akan constitution na addinin Islama, wanda wasu guraren za ga suna bin tsarin dimokuraɗiyya ne, wasu kuma suna bin tsari ne irin na federalism, wasu suna kowa dai da irin tsarinsa.
Gaskiya ne. Na'am. Haka.
Yawwa, kamar tsarin 'yan gurguzu da tsarin 'yan masu sassauci da tsarin mazan jiya da sauransu, zaka ga tsarurruka daban-daban.
Gaskiya ne. Haka. Haka. Ƙwarai, wanda dai kusan ko'ina wata abu ne.
Yawwa, kusan ko ina kowace ƙasa tana da nata tsarin. To su nasu suna bin tsarin jamhuriya ne kuma a ƙarƙashin tsarin hukumar wato ainihin Islama.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Na'am.
To wannan kenan. Idan muka zo ga yanayi na zamantakewa, ɗabi'a, misali kowace ƙasa za ka ga akwai irin baiwar da Allah ya yi mata.
Na'am. Na'am.
Wani guri ka ga zafi da yawa, wani guri sanyi, wani guri kuma tsaka-tsaki.
Mm, mm.
Shin menene ya fi rinjaye a ɓangaren yanayi na Sudan misali?
To kamar yadda wato ainihin tsari na manahil geography, bi ma'ana ana magana akan yanayi a ilimin geografiya.
Na'am. Na'am.
To ita ma Sudan kamar sauran ƙasashe tana da wato ainihin tsarurruka guda uku.
Haka.
Tana da lokacin zafi, tana da lokacin sanyi, sannan tana da wani lokaci da ake kiransa rabi', wanda wasu galiban wasu ƙasashe ba su da wannan lokacin, sannan kuma sai a lokacin damina.
Mm. Na'am. Haka.
To waɗannan lokuta dai wanda ya fi tsayi a cikinsu shine lokacin zafi.
Eh. Mm.
Akan ɗan ɗauki lokaci, wani lokaci yakan kai wata 4, wata 5 haka ana ta zafi.
Na'am.
To bayan shi kuma sai lokacin ruwa, wani lokaci akan ɗan yi ruwan dai ba kuma sosai ake musu ruwa ba.
Na'am.
Amma akwai wuraren da ake yin ruwa kamar irin su Damazin, irin su Damazin, irin su Qadarif, har noma ake sosai a wajen.
Na'am.
Da irin su Jazira ɗin ma dai daga ka gangaro za ka samu dai akan yi musu ruwa da dama.
Da kyau. Eh.
Yauwa, to wayannan guraren wato ainihin gurare ne na noma, suna da ƙasashe, suna da wato ainihin lardi na noma inda ake zuwa a yi noma.
Haka.
Waɗanda suke cikin capital ɗin ma sukan fita su ɗan je a ɗan yi noma kuma a sake dawowa in lokaci ya yi.
Masha Allah. Mm.
To sakamakon ana samun damuna wato ainihin kuma takan yi albarka galiban a eriyan wajajen.
Masha Allah. Mm.
Yauwa, to ana samun wasu gurare da akan yi ruwan.
Gaskiya ne.
To amma kamar misali in aka yi magana da cikin Khartoum da sauran ƙasashen da suke nan arewaci, to ba a cika samun wato ainihin ruwa sosai ba.
Mm. Mm. Haka.
Wani lokaci a shekara a yi ruwan kamar sau uku ko sau huɗu.
Haka. Na'am.
Kaga dai ba a ce dai ba a yi damuna ba, kuma ba a ce an yi damuna ba tunda ba za ta ba da yawa, ba za ta ba da abin da za a ci ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne, ba ta ba da abin da ake so ba. Mm.
To amma alhamdulillah wasu ɓangaren guraren ana samun wannan damunar.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To sannan kuma akwai lokacin sanyi.
Haka.
Lokacin zafi da lokacin sanyi lokuta ne waɗanda Idan ana sanyi akan yi sanyi ne mai suna sanyi.
Mm. To fa.
Yau kuma ana zafi akan yi zafi mai suna zafi.
Gaskiya ne.
Don ba ni taɓa mantawa, wani lokaci akwai wata kasuwa da ake kiranta Suƙul Arabi. To ina ga dai kamar ka taɓa kaiwa ziyara Sudan kuma na san ka ɗan leƙa.
Suƙul Arabi, na'am. Na taɓa zuwa gurin har nake tambayar ka, eh.
To wani lokaci na taɓa ganin wata tana tafiya 'yar makaranta, wallahi saboda zafin rana faɗuwa ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga wannan an yi ta magana lokacin zafi kenan.
Lokacin zafi kenan.
To zafi ya kai zafi, wato ainihin akan gigice. To amma cikin iko Allah zaka samu su hukumomin su sun yi ƙoƙari wajen.
Wato Malam Kasim, ni kuma da na je lokacin sanyi ake, sai nake cewa to ai nan ko irin su Ingila ne ba zafi, wato haka zafin yake.
Haka zafin yake, akan yi zafi mai tsanani wani lokaci kuma yakan ɗan sassauto. To in zafi yayi tsanani wani lokaci kasa abin da ake tsammani bayansa ko a ɗan yi hadiri a yi ruwa.
Na'am. Wannan haka ne gaskiya.
To su akwai wata ƙura da ake ce mata gubar.
Na'am.
Yawwa, wata ƙura ce take tasowa.
Eh.
To in ana cikin an yi zafi, an yi zafi misali, to sai ga Allah ya tado da wannan ƙurar. To sai ta sa ranar ta ɗan yi limshi ta lafa.
Na'am.
To amma dai ƙura ce tana shaƙa, za ta shigo ma ta window, za ta ruɓata ma guri, amma ta ɗan kawo maka sassauci da kuma samun ɗan ɗuma'anina dangane da abin da ya shafi zafi.
Allahu akbar. Sassauci. Gaskiya ne.
Na'am.
To tun da muka maganar ruwa haka da kuma noma, musamman irin su Damazin da ka faɗi, su Gadarif, irin su wani guri na Jazira da ka faɗi.
Na'am. Eh. Eh.
To na san kuma ƙila noma da kiwo suna tafe a matsayin wato ɓangare na tattaunawa kan abin da ya shafi sana'o'i da abubuwa da ake a Sudan.
Mhm. Mhm.
Ko me malam zai ce mana a nan?
To dangane da sana'o'in mutanen Sudan da ya kamata da na gaya maka, daga cikin sana'o'insu wanda tafi girma ma akwai zancen noma.
Na'am.
Sannan kuma da kuma shi kiwo da aka ambata.
Haka.
To sannan bayan nan kuma mutane ne waɗanda suke wato ainihin masu ƙoƙari wajen harkar kasuwanci.
Haka.
Duk da dai cewa ba su da wani, ba su yi wani zurfi sosai a cikin harkar kasuwanci ko kuma wanda za a ɗauke su wani matsayi a duniya ba. A ce ko Sudan tana ƙasa na kaza a kasuwanci, amma mutane ne masu ƙoƙari wajen harkar kasuwanci da shigowa da kaya da kuma fita da shi.
Haka ne. Haka ne.
Duka ana samu irin kuma akwai masu harkar ƙaro, akwai masu harkar fata a Sudan.
Gaskiya ne. Haka.
Tunda tana samuwa akwai availability fata. Sannan kuma akan shigo da wasu abubuwa daga Najeriya a sayar a Sudan, aka ɗebi wasu daga Sudan a kai Najeriya a sayar.
Masha Allah.
Suna da ƙoƙari wajen ƙere-ƙeren kayan wato ainihin shafe-shafe na mata da kuma abin da ya shafi irin su turaren wuta da sauransu. Duk wannan harka ce waɗanda sun yi nisa a cikinta.
Da kyau.
Yawwa, sun yi nisa a cikin wannan harkar. To duk wa'annan suna daga cikin sana'o'i.
Gaskiya ne.
Bayan wa'annan kuma sannan akwai sana'o'insu na gargajiya irin su ɗinke-ɗinke na nau'uka na kaya da suke da shi na jallabiya da kuma irin su arragi.
Haka. Haka.
Ita arragi wata riga ce wanda ita jallabiya ce mai gajeren hannu, ba ta nisa, hannunta baya nisa, kuma akan yi ta shara-shara.
Mai gajeren hannu. A'a.
To ita take zama kamar singileti.
To ko ita ce na ga Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya saka ne, mutane 'yan uwa suna ta mamaki.
Yawwa, to shi ita ana ta mamaki. To ita ce sukan ɗan zauna da ita su sha iska da ita a gida.
Eh, na'am. Haka.
Sannan kuma lokacin da za a sa jallabiyar da za a yi ado da ita a fita, to ita waccan takan zama kamar singileti sai a ɗauka a saka.
Haka.
Suna da wata riga da ake kiranta mahadiya da suke ɗinkawa, tana da aljihu biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya.
Eh.
To wanda in ka gani sai ka ɗauka kamar mutum ya juye ne, ya manta ne ya juye aljihun, sai ka juyo ta gaba kuma sai ka sake ganinsa da wani aljihun.
Da kyau. Ya manta ne ba sosai. Sai ka sake gani. Na'am.
To duk wa'annan yana daga cikin nau'uka na ɗinke-ɗinken su. Sannan kaga daga cikin sana'o'in su suna da nau'i na akwai ƙira.
Haka.
Sukan yi ƙira, suna da maƙera sosai waɗanda suke ƙera musu abubuwa.
Da kyau.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi wato ainihin me ake faɗa, nau'i dai na kasuwanci da dama da kuma nau'i na ƙere-ƙere waɗanda suke yi.
Haka.
Yauwa, da kuma irin su saƙe.
Haka.
Akwai 'yan saƙa waɗanda suke saƙa irin su taburma, sukan saƙa irin su riguna da sauransu. Duk waɗannan yana daga cikin sana'o'insu na gargajiya, ko mutane ne waɗanda suna ƙoƙari don sukan yi abin ne da kansu.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Yauwa, sannan kuma nau'ukan gine-ginensu suna samu, akwai gine-ginensu na gargajiya da suke, akwai magina, akwai kuma masu shafe, akwai masu fenti da sauransu kamar yadda sauran ƙasashe suke.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sannan ko a zamanance Malam Kasim, na lura kuma Sudan ƙasa ce mai farin jini tunda wato kogin nan na Nilu ya ratso ta cikinta.
Mm. Na'am.
Sannan ga wasu kuma gurare ƙila ba za a rasa irin ko duwatsu haka da ƙila wasu 'yan buɗe ido sukan je ba. Na san ƙila wannan shi ma yakan ba da gudunmuwa gurin yanayin samun kuɗaɗen shiga ga yanayin ƙasar ko?
Na'am. Na'am, eh, wannan shi ma yana taimakawa sosai wajen ba da gudumawar kuɗaɗen shiga, don akwai waɗanda suke zuwa Sudan saboda su zo su ɗan duba yanayinsu, su dubi kayan tarihi a wajen da kuma zuwa su biyo wannan kogin Nile ɗin.
Haka.
To shi River Nile ko kuma a ce shi kogin Nile yana da mahaɗa a nan cikin Sudan.
Haka. Haka. Na'am.
Wannan mahaɗa tasa tana ƙarƙashin gadar Omdurman wanda ta raba tsakanin Khartoum da kuma Omdurman.
To. Na'am.
Saboda ita Khartoum wato capital ce wanda ta rabu kashi uku, kuma kowacce gada ce ta raba ta tsakaninta da ɗayar.
Na'am. Da kyau.
Akwai ainihin Central Khartoum, wato ainihin Khartoum.
Na'am.
Banda kasancewan Khartoum a matsayinta na capital da ta ɗauki gurare guda uku, da Omdurman da Khartoum da Bahari. To akwai gada tsakanin Khartoum da Omdurman, sannan akwai gada tsakanin Khartoum da Bahari.
Da kyau.
Yawwa, Khartoum da Bahari da suna haɗewa, Omdurman da Bahari suna haɗewa ta baya. To amma waɗannan guda biyun sai ka tsallaka ruwa sannan zaka je. To wannan ruwan yana ƙarƙashin waɗannan gadojin inda ya haɗe tsakanin Blue Nile da kuma White, wannan shine ko Nilul Abyad da kuma Nilul Azraq, Blue Nile da White Nile.
Nile, na'am.
Yawwa, to wannan rabuwan da suka yi, sai suka zo suka haɗe a nan ƙarƙashin gada ta Sudan. To amma haɗewansu kuma cikin iko Allah tabaraka wa ta'ala babu wani hargitsi da ya yi na cewa wa'annan ruwan guda biyu sun haɗe haka. Idan ka zo ka zuba ido sosai ka kalla, zaka ga yadda suka haɗe ɗin nan kuma a haka suke tafiya. To wannan har zai kai su cikin Baharul Ahmar, shine wato ainihin kogin Maliya da Hausawan ma suke faɗa. To kaga ta nan ɓangaren, to wannan yana kawo musu abubuwa na siyaha. Wasu sukan zo wannan
Buɗe ido.
Ido, yawon buɗe ido. Wasu sukan zo kallon abubuwa na tarihi, wasu sukan zo bincike dangane da abin da ya shafi tarihin Habasha da kuma ita tarihin Sudan na dauloli. Sun yi dauloli daban-daban tun wajen shekara 18,000 da wani abu da suka gabata. Akwai dauloli da suka yi, wato ainihin manya-manyan dauloli. To mutane sukan zo research, wannan yana kawo musu kuɗin shiga sosai, saboda duk wata ƙasa da take da abin da za a zo a gani, to yakan ɗan janyo mata hankalin mutane.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Malam Kasim, abubuwan dai suna da yawa kuma suna da daɗin ji da ban sha'awa, musamman akan wannan babbar ƙasa ta Sudan. Kuma ina tunanin cewa wannan abin da muka tattauna ya isa ya zama kaman shimfiɗa. To yanzu zan so mu ɗan je hutu ɗan gajere, in ya so daga baya sai mu zo mu taɓo su kansu al'ummar tamu ta Hausa. Shin yaushe suka shiga Sudan da kuma yanayin zamantakewarsu a can da kuma kashe-kashensu. Amma duk wannan Allah yarda sai mun dawo daga wannan ɗan hutu da zamu je.
Insha Allah.
Masu kallo, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri yayin da muke tare da wannan babban bako namu, Malam Kasim Abdullahi Damagum, wanda mazauni ne kuma ɗalibi a ƙasar Sudan. Ya ziyarci wannan zaure namu na Wisal Hausa TV inda yake ƙara mana fahimta da ilimi akan abin da ya shafi ƙasar Sudan. Kada ku yi nisa, za mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya.